Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. 'Yan Shi'a sun yi zanga-zanga a Kaduna don nuna ɓacin ransu kan rashin adalcin da ake yi wa El-Zakzaky. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Waro da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe. Ƙungiyar 'yan Shi'a ta jihar Kaduna ta yi zanga-zangar lumana a manyan titunan jihar Kaduna don nuna damuwarsu kan rashin adalcin da ake musu. An gano matasa da manyan 'yan ƙungiyar Shi'a sun cika titunan jihar Kaduna a ranar Juma'a 28 ga watan Yuli, sanye da baƙaƙen kayan su na nuna alhini. Da yake magana, kakakin ƙungiyar Injiniya Yunusa ya ce dalilin zanga-zangar shine don nuna wa duniya halin rashin adalcin da ake musu. 'Yan Shi'ar sun cika titunan Ahmadu Bello da ke jihar Kaduna a ranar Juma'a 28 ga watan Yuli, inda suke ɗauke da kwalaye suna nuna rashin jin daɗin musgunawar da ake yi wa shugabansu. Ƙungiyar ta bayyana dalilin yin wannan zanga-zanga a jihar Kaduna. A yayin zanga-zangar, matasan ƙungiyar sun yi shiga ta baƙaƙen kaya, yayin da suke ɗaga hannayensu sama kamar yadda jaridar Leadership ta rawaito. Kakakin ƙungiyar Injiniya Yunusa Lawan Musa ya yi hira da 'yan jarida ya ce suna wannan zanga-zanga ne don nuna rashin jin daɗin abubuwan da ake yi musu. Ya ce sun yi hakan ne a manyan titunan birnin Kaduna don nuna rashin jin daɗin rashin adalcin da ake musu da su da shugabanninsu. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.